Wala tuhasidu wala tanajashu wa kunu ibadallahi ikwana. Wannan hadisin ya dan uwan shi ya zo mai siyaki irin wannan a cikin arba'una hadisi ko hadisin Aba Huraira, wanda yake cewa wa an Aba Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la tuhasidu wala tanajashu wala tabagalu wala tadabbaru wala yabi ba'alukum ala bai'i ba'alin, ko haka ne ko? Wa kunu ibadallahi ikwana, haka ne ko? Yace almuslimu akku muslim la yazlimuhu wala yukazzibuhu wala haka wala yakziluhu wala yukazzibuhu wala yahqiruhu, attaqwa hahuna, wa yashiru ila sadrihi salasan. Yace haka ne ko? Wa yashiru ila sadrihi salasan marra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin yayi kama da maka ce manzo Allah ya ce la tahasidu, kada ku yi hasada, wala tanajashu, kada ku yi algushi wajen saye da sayarwa. Kowa ya san algushi dai abinda in ka fito da shi karara ba za a sai ko za a rage mai kuɗi, amma in ka ɗaya mai kuskure ma sai a saya adadin kuɗin da kake da buƙata. Manzo Allah ya ce wala tadabbaru, kuma da kada ka juya baya abokinka ko dan uwa an yi faɗa ka ce ni da wane, ko kuma ce shi da wane, shi da shi da shi da wane, ai sai lahira. Kaza akwai mahaukacin da kace a wane ko aljanna ake rabo gidansu shi ba zai je. Ana hada haka in hau in mutu. Wala tadabbaru wala tanajashu. Yace wala tabagilu, kuma kada ku yi kiyayya da juna. Yace kuma ana dai san kawai. Kuma manzo Allah ya ce wala yabi ba'alukum ala bai'i ba'alin, kada ku yi ciniki akan cinikin dan uwanku. Idan yayi ciniki in bai hita ba, kada ka saya sai in ya rage ya hita. Ma yake cewa attaqan kunu ibadallahi ikwana, ku kasance ƴan uwan juna gaba ɗaya. Haka ne ko? Yace dan saboda shi almuslim la yazlimuhu, ba ya cutar musulmi ɗan uwan shi, wala yukazzibuhu, kuma ba zai karyata ya maga ce ƙarya kake yi, wala yakziluhu, kuma ba zai ture shi ba, ko haka ne ko? Wala yahqiru, kuma ba zai walakanta shi ba. Sai ma'aiki nuna a cikin yake cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa su uku. Yace mai shiru ila sadri salatu, yana nuna ƙirjin shi. Yace ya isi mutum sheri, mutum ya isi mutum sheri ya walakanta dan uwan shi musulmi. Yace don kullu muslimin ala kulli muslimin haramun damuhu wa maluhu wa irluhu, ko? Yace dukkanin musulmi kowanne ne haramun ne ka ci mutuncin shi, ko kuma ka zubar da jinin shi, ko kuma dukiyar shi. An wasa wancan hadisi ruwaya ce ta musulmi, amma nan kaga sai muka ga shi wannan hadisin kuma ba a ba Hurairah ba ne. Yake manzo Allah ce la tubagilu, kada ku yi hushi, wala tuhasidu, kada ku yi hasada, wala tanajashu, kuma kada ku yi algushi. Kaga duk wani abubuwa ne waɗanda dukkanin su suna dawa akan cuta tsakanin mutum da mutum, ba tsakanin bawa da Allah ba. Wa kunu ibadallahi ikwana, ku kasance ƴan uwa a gurin bayan Allah, mutum ya kasance uwa ɗaya uba ɗaya. Ma'aike cika ce an Aba Huraira, an samu wannan nasi daga Aba Huraira radiyallahu anhu, wa fi riwayatin qala sallallahu alaihi wasallam alhasadu yafsidul imana kama yafsidu sibrul asala. Wannan hadisin sai gare ni ji wannan abin yana bata zuma, amma ban taɓa sani ba. Za mu ji hadisin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce wannan ta hanyar hadisin Aba Huraira ya ce wa fi riwayati, wata riwaya kuma ala sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhasad, ita ciwon hasada, ya fasidal iman, ita hasada tana bata imani kwata kwata, kama ya fasidi sibral asala, kamar yadda kimba, mun san kimba, da wanda a Sokoto ko Zamfara san kimba. Yace kamar yadda kimba take bata zuma, wai ashe in aka daka kimba aka sa cikin zuma, zakin ta zai hita kwata kwata. Ba sai ga hadisin ne san cewa haka. Yace an kasa ma'ana da zaka ɗauko zuma ka sa cikin kimba, afuwan, da zaka ɗauko kimba ko gari ko wani abu ka zuba a cikin zuma, to sai zaƙin kwata-kwata ya ɓata. To haka yanda ka san cewa wannan zaƙin zai ɓace, to haka aikin mutum gaba ɗaya zai koma haba'an manshura gaba ɗaya. An Muawiya bin Hayyadi, wannan hadisi kuma an samo shi daga Muawiya bin Hayyadi, qala alaihi salatu wassalam, ya ce annarul hasadi baqiyat zafiratun ala Allah. Yace wutan mai hasada kullun huruwa take a gurin Allah subhanahu wataala, yanda ba zai daina ba, shi ma Allah ba zai fasa ba. Wa in uttun uduna ko. To malam ya ci gaba da cewa duk yana kawo hadisai ne, ma'ana yana shimfiɗa ne a kan ya shiga cikin littafin. Qala Allah ta'ala fi hadithil qudsi, wannan an samo shi daga hadithul qudsi. An ka ce hadithul qudsi hadisi ne wanda Allah subhanahu wataala yayi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani mutum a tsakaninsu, ko kuma in ce ba Jibrilu ko mala'iki tsakanin. Dama ka ai ba wani mutum mai shiga tsakanin manzon Allah da Allah, to sai dai a ce mala'iki irin Jibrilu da sauransu. To ba wani wanda a tsakaninsu.
Shine aka ce ma hadisin qudusi. Nace ma yake ce mallam yarda bi qada'i wa qadari falyatamis rabb gairi. Wannan hadisin akwai yana da tsoro. Allah subhanahu wataala yake ce duk wanda bai yarda da kaddarar da nayi ba, ma'ana hukuncin nan shine kaddara, hukunci, to in bai yarda ba, falyatamis rabba gairi, je nemi wani ubangiji, shi ba bawan shi ba ne shi ma. To ai mutum shi ma da ya da Allah ubangijin shi ne, ai wannan yana rukunin imani na shida kenan ko? Malamai sufaye sun ce wannan a hankali za a ga kamar wannan yan ka ce na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shidda. To a hankali wanne ake faɗo ka babba? Na ɗaya ko? Sai a ce don ko a tsare aka ce wannan ya na ɗaya, wannan ya yi, wannan ya na uku, to duk wanda ya biyo da ba sai da ɗan taimaka mishi haka. To kaga a tsarin hadisin a imani sai aka kawo kaddara, imani da ƙara aka kawo ta ita ce ƙarshe, kamar ma ita ce ɗan sauƙi sauƙi. To amma kuma duk wanda ya faɗi a rukunin imani yake faɗuwa, zaka ci jarabawa na ɗaya. Ai dole mutum imani da Allah ko, tunda ya san ba shi kan shi ba, kuma dole imani da mala'iku tunda ka karanta alƙur'ani ma, dole mutum imani da mi alƙur'ani, ba gashi a hannunka ba, dole kai imani da ranar tashin alƙiyama, haka ne ko? Da mala'iku da annabawa ko? To imani da ƙaddara, tuminu bil qadari ko khairihi wa sharrihi, to nan ake faɗuwa. Saboda duk wanda ya ci jarabawa a nan to ya cinye gaba ɗaya. Saboda ƙaddara ma'ana hukuncin da Allah subhanahu wataala yayi, kawai ka ce ka yadda. Mun sha faɗa a gurin sufaye, ba a gurin irin mu ba, wanda mu ta bakin Sheikh Sani Umar Fage da ka ce musulmi ma ga mu musulmi wake wake, wai Sani Umar yake ce musulmi wake wake, yake ce to in mutum ya duba a gurin sufaye, ita wannan kaddara ita ce suka ɗoka suka yi amfani da ita a su ayoyin Qur'ani guda biyu wanda mun sha faɗa su ko ayoyin Qur'ani. Akwai inda ayoyin Qur'ani yake cewa wa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bihi ko wala in sabartum lahu khairus sabirin ko. Aka ce in aka yi maka abu daidai yanda aka yi maka, to karama yanda aka yi maka ko. Ai ba Allah bai haranta karama ba, inda ba za ka yi haƙuri ba karama wannan. To rama wan a gurin sufaye su ba su yi rama ba, ba wai sun bijire ma alqur'ani ba ne, a'a, su imanin su ya wuce a wa mutum ya rama. Wannan ana magana fa akan mutamakkinai waɗanda su ba sufanci a suna ba, sufanci wanda ya zama shaziya gaba ɗaya. Ehen. Ya amma kuma an Qur'ani sake cewa wa man afa wa aslahu fa ajruhu ala Allah. Ma'ana duk wanda aka yi ma amma kuma ya dawo da alkhairi, menene, hasana akan sayyi'a, kamar hadisin Abu Zarri da Mu'adh bin Jabal, shi ma ya zo a cikin arba'un hadisi ko, ittaqillaha ko haythu ma kunta wa khaliqin nasa bi khuluqil hasani ko, haka ne ko? Yace wattabi sayyi'atin bil hasanati tamhuha ko, yake cika bibi mugun aiki da aiki mai kyau. Yake wanda aka wa mummuna aiki, to in yayi yafi, to ladaci tana ga Allah subhanahu wataala. To a gurin sufaye, muna magana akan kaddara wannan, a gurin sufaye su suka ce in kawa mutum aihu mummuna ya rama, wannan muna faɗa a baki ne, amma ba wannan kujerar wallahi sai bayan Allah manyan mahu'an suka yi ta bakin Malam Ibrahim mai ashaba, yace sai kai salati mai yawa. Yake cewa, yake ce an kawo mutum abu ya rama, to ko kafirci ko zalunci. Gashi ko ayin Qur'ani ya ce karama ko. To abin da shi mai sufa suke magana, in aka wa mutum abu, in kan rama, in dai kan rama ƙarara, to ko ka zama kafiri ko ka zama azzalimi. Ma'ana in ka zama azzalimi, in ka yadda Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta wani abu cikin kaddara ka na rukunin imani guda shida, to ka yadda haƙiƙa abu ba zai yi ba. Tun hadisin Abdullahi bin Mas'ud ko, wanda yake cewa fa yursalu ilaihi malakum fa yunfakku fiha ruha wa ya'muru bi arba'il kalimati bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi shaqiyyin aw sa'idin ko. Tun kan nan mutum ya zo duniya a haihe shi, an gama rubuta abin da zai samu da abin da zai rasa da kwanakin shi da abincin shi, haka ne? To in mutum ya maka abu, in kan rama, to kenan wancan abin baka yarda da shi ba. San ko an fahimta ba. Saboda in dai ka yarda da cewa eh, tun kana alimin zari an kaddarta abin da zai ya same ka, tun nan haƙiƙa dai mutum ɗigo ɗaya na ruwa ba zai rage ba a duniya, sai ya shinye shi zai tafi. To kuma ɗigo ɗaya ba za a yi maka oba ba. To kuma duk abin da ya zo daga Allah mutum daga ma'ana su an ayan Bakara ko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, komai a gurin Allah ne.
To in aka yi maka abu karama, tabbas kai ka.